Da'a bi da'watihi wa sunna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 9 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 23 kenan ko 23 ga watan goma shekara ta 2000 22 22 ga watan goma shekara ta 2004 miladiya. A yammacin jiya, idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 32 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ma'ida. Yau kuma za mu tashi farkon sura ta 33. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
Ubangiji ta ce inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasula, sani dai kadai sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah, suke yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa yas'auna fil ardi fasadan, kuma suke tafiya a ban ƙasa wato don yin barna da fasadi, sakamakon su shine an yuqattalu, idan an kama su sai a kashe su, aw yusallabu, ko kuma a tsire su, aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko kuma a yanke hannayensu da kafafuwansu a saɓa da juna, wato hannun dama da kafar hagu. Aw yunfaw min khilafin shine wato a saɓe, aw yunfaw min al-ardi, ko kuma a kore su daga ƙasa. Ubangiji ta ala ce zalika lahum khizyun fid dunya, wannan shine sakamakon su na kaskanci a nan cikin rayuwar duniya. Wa lahum fil akhirati azabun azim, a lahira kuma suna da azaba wadda take mai girma. Illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai fa waɗanda suka tuba tun kafin ku sami ikon kama su. Fa'alamu, ku sani cewa anna Allah ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne kuma mai jin kai ne. To wannan aya tana magana ne akan muharaba. Akan ce alhiraba a wani lokaci, a ce almuharaba. To lafazin alhiraba ko almuharaba shine mutum ya ɗauki makami don ɗaya daga cikin manufofi guda uku. Imma dai ya ɗauki makami don yi kisa, ina fata an fahimta, ko ya ɗauki makami don ya kwaci dukiya da shi, ko ya ɗauki makami don ya razanar da mutane, haka kawai ya razanar da mutane, shi haka yake so. Ba nufin shi ya kashe mutum ba, ba nufinsa wa ya ƙwace dukiya ba, nufinsa kawai ya razana ka, ka fita a guje ya dariya, haka kawai yake so. To wannan shine hiraba ko kuma mu ce almuharaba. To shine Allah ke bayanin sa a nan, innal ladzi inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon waɗanda suke ɗaukan makami don ɗaya daga cikin manufofin da muka ambata guda uku ga Allah da manzansa, wato ya yaƙi Allah ko ya yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To malamai suka ce me ake nufi da yaƙar Ubangiji? Waɗansu suka ce a nan gurin yaƙar Ubangiji ba zai yiwu ba, sai dai ana kaddara kalmar ibad, inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna ibadallahi wa rasulahu, waɗanda suke ƙoƙarin yaƙar bayin Allah, dan ba shi iya ka yaƙi Allah, amma an jingina yaƙin zuwa ga Allah dan a nuna wa masu wannan sana'a munin abin da suke, a kuma kausasa harshe a gare su wajen yi musu inkari, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa dangane da masu wato ainihin riba, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu Fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulih wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Ma'ana idan ba ku daina ba to ku shirya ga yaƙi nan daga Allah da manzansa. Ma'ana mai cin kuɗin ruwa ko mai ta'amuli da riba yana yin yaƙi ne tsakanin shi da Allah da manzansa. Shi a waje ɗaya, Allah da manzansa a waje ɗaya. Wato shine munin abin da yake yi. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana dai kawo sunan Ubangiji a nan, ko dai mu ce ba shi iya yiwa a yaƙi Allah, amma an ambaci sunansa a nan gurin don girmama munin abin da mutum ya yi. A ce mutum ya ɗauki makami zai yaƙi Ubangiji, to kaga wannan akwai wauta a ciki, akwai ta'addanci na ƙarshe a ciki. Ko mu ce a'a, ana kaddara ibada, inna majza'ul ladzina yuharibuna ibadallahi. Ina fata an fahimta. Wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu. Lafazin an yuqattalu, a kashe su, wato ɗaya daga cikin sakamakon da za a yi wa wanda yake yin hiraba kenan, an yuqattalu, a kashe su, aw yusallabu, ko a tsire su. To lafazin as-salbu a nan gurin malamai sun yi saɓani wajen bayyana shi, me ake nufi da shi. Waɗansu suka ce ma'anarsa shine bayan an kashe su sai a samu wani gini mai tsawo ko katanga mai tsawo ko irin falwaya mai tsawo, sai a hau da gawar mutum sama, sai a ɗaure a jiki, a bar gawar ta ɗauki waɗansu awanni, jama'a suna wucewa suna gani, don ya zama wa'azi ga masu wannan mummunan aiki. Shine an yi sallabu, wato ba hakikanin tsire shi ake ba, a'a, za a rataye shi ne a jikin wani kafaffan ƙarfe ko itace ko wani abu mai tsawo. Haka waɗansu malamai suka bayyana. Magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, waɗanda suka ce ma'anan an yi sallabu, da ran shi za a kama shi a ɗaure shi a jikin wannan ƙarfe ɗin ko itace mai tsawo, kuma a ƙyale shi har ya mutu a ɗauran da yunwa da kishirwa har ya mutu a haka. To shine as-salbu. Ma'ana ta uku, waɗanda suka ce a'a, su sun tafi akan zahirin lafazi, kawai za a samu wani katon ƙarfe ne ko katako a totsa a jikin shi har sai an tsire shi da ake tsire tsire, a ƙyale shi a haka har ya mutu. Ina fata an fahimta. Amma waɗancan maganganu guda biyu na farko, galibin malaman tafsiri su suka fi faɗa sama da wannan maganan ta uku ta ƙarshe. Da haka mu ɗauke su a matsayin su ake kira da su ake nufi da asalbu, ma'ana a ɗaure gawar mutum a jiki ko kuma a ɗaure shi a jikin itacen da ransa, a hana shi abinci har ya mutu, shine an yi sallabu. Ina fata an fahimta. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a yanke hannun dama da kafar hagu a saba da juna, ta yadda za a kawo a yanke hannu daidai gwiwar hannu, kafa kuma daidai idan sawu, nan za a yanke. Lokacin da za a yanke, a kawo tafasasshen mai a ajiye a kusa da wajen, ta yadda ana yanke hannun ana tsomawa cikin tafasasshen mai din. Haka suke yi a da. Hikimar haka shine domin kada jini ya gudana a jikinsa, ya lozin ɗin jini da yawa, ƙarshe ya zo ya mutu. To a yanzu idan akwai wata dabara da za a yi wadda bayan an yanke akwai magani da za a yi ko allura ko wani abin da zai hana gudanan jini, ta yadda ba sai an tsoma hannun ba a cikin ruwan zafi ko tafasasshen mai, to sai a yi wannan hanyar. Ba lallai ba ne sai an bi wancan hanya ta da. Ina fata an fahimta. Domin tafasasshen mai da za a kawo a sa hannunsa a jiki laysa huwa maqsudun bi zatihi, wa innamal maqsud huwa iqafu nazifid dami, wato tsayar da gudanar jini. To dukkan wata hanya da za a yi amfani da ita dan a tsayar da gudanar jinin, to ta halatta a madadin waccan. Ina fata an fahimta. Aw yunfaw min al-ardi, ko kuma a kore su daga ban kasa. To me ake nufi da yunfaw min al-ardi? Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da yunfaw min al-ard, kawai za a shelanta cewa an kore su ne daga ƙasar. Ma'ana a ce ma an ƙwace nationality din mutum, kai yanzu ba dan Najeriya ba ne, an kore ka, kuma ka fita ka bar ƙasar. Ganin damar ka ne ka shiga Chadi ko Kamaru ko ka tafi teku, duk wannan kai kai dama. Shi da dai auyun familal ardi, koran mutum daga kasa kwata kwata an fasa kasancewar ka dan kasan, an fasa. Ina fata an fahimta. Wannan ɗaya ce daga cikin ukuba da ake wa masu yin waccan sana'a da muka lissafa a baya. Waɗansu malaman suka ce a abin da ake nufi da ayyun familal ardi, a kore shi daga garin da yake da zama. In dan Barna ne a kore shi ya koma Kano, in dan Kano ne a kore shi ya koma Barna ko Sokoto ko wani wuri daban. Ina fata an fahimta. Magana ta uku, waɗanda suka ce abin da ake nufi shine a saka yashi. Eh, saka yashi ma'ana a sa shi a kurkuku. Eh, a ɗaure shi a kurkuku shine auyun formulal ardi, a ɗaure shi. To wannan ɗaurin da za a yi masa tsawon wani lokaci, an ƙyale imam ya yi ijtihadin sa, shekara 1, shekara 2, ɗaurin rai da rai, shekara 10, imam da ya ga dama ya yanke masa shekaru nawa yake ganin ya kamata ya ɗiba masa. Shine auyun formulal ardi. Ubangiji ta'ala ce zalika lahum khizyun fid dunya, Wannan kaskanci kenan da zai same su a nan gidan rayuwa, a nan rayuwar ta duniya. Wa lahum fil akhirati azabun azim, a lahira kuma suna da azaba mai girma, illa allazina tabu, sai waɗanda suka tuba, min qabli an taqdiru alaihim, fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Abin da ya rage ragowar abu biyu wanda zai ƙara fito da ma'anar ayar. Abu na farko, hadisin da ya tabbata cikin Sahih Bukhari, wanda galibin malaman tafsiri sukan kawo shi ƙarƙashin fassarar wannan aya. Waɗansu mutane ne suka yi imani sai suka zo Madina. Lokacin da suka zo Madina, ijtawauha, sai suka kasa cin abincin Madina, suka kasa shan ruwan mutanen Madina. Ka san bakunta wani lokaci na sa ka kasa cin abincin garin da ka je, ko ka kasa shan abin sha na garin da ka je, ko ka je hatta iskan da ke gudana a cikin garin baka jin daɗin shakarsa. To lokacin da suka samu kansu a wannan hali, rashin lafiya ta kama su, a biye tsarni a jikinsu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yasa aka killace musu waje a bayan gari. An kawo raƙuma na zakka, sai yasa aka haɗa su da masu kiwon raƙuma ɗin, aka ce su zauna a can. Ba su da wani abinci so nonon raƙuman da fitsarin raƙuman shine zai magance cutar da ta kama su. Riwayar hadisi ta ce yayin da suka samu lafiya, suka waraka daga cuta, kuma suka ƙoshi, suka yi mulmul, suka yi ƙiba da suka mayar da jikinsu, farko sai suka kashe waɗannan makiyaya, sannan kuma suka kore raƙuman suka gudu, sannan kuma suka shelanta su sun yi sun bar addinin musulunci. Sai aka zo aka baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama labari. Sai manzon Allah ya zaɓi zaratan sojoji ya tura ya ce a bi sawunsu. Kafin ka ce mai an kamo su, aka zo da su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya yanke musu hannun dama da kafar hagu, ya yi umarni aka kwakwale musu ido, kuma aka ƙyale su a tsakiyar rana har suka mutu da yunwa da kishirwa. To shine sai wannan aya ta sauka. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari. To amma inda matsalar take, menene alaka tsakanin ayar da hadisin? Da haka waɗansu malamai suka ce ayar wannan da ta zo ta soke wancan abin da manzon Allah ya aikata ne. Domin waɗancan mutane me suka yi? Idan sun yi kisan kai, hukuncinsu shine me? Kisa. To idan sun yi kisa kuma sun ɗauki dukiya, to shikenan sai a yanke hannun dama da kafar hagu. To amma a ina kuma aka samo cewa a kwakule musu ido? Idan ridda kuma suka yi sun bar addinin musulunci, hukuncin wanda ya ridda shine me? Kisa. Babu maganar kwakwale ido do a ciki. Shi yasa waɗansu malamai suke cewa zuwan wannan ayar ya zo ne don ya shafe wancan hadisi. Wancan hadisi a aikace manzon Allah yayi, sai wannan aya ta zo ta shafe, ta ce ba haka za a yi ba. Ina fata an fahimta. Wannan abin da waɗansu malamai suka ce kenan, suka ce wato ainihin shine abin nan. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, shi wancan hadisi fa duk da malaman tafsiri sukan kawo shi wajen wannan aya, hatta Imam Bukhari ya kawo shi daidai fassarar wannan aya cikin Suratul Ma'ida, amma fa ba ya da alaka tsakanin shi da wannan aya. Shi wannan hadisin ba ya da alaka da aya, dan waɗancan mutane kafirai ne tunda sun yi ridda kuma sun yi kisan kai, sun kwaci dukiya sun tafi. Ita kuma ayar gaba ɗaya tana magana ne akan mummunai. Mummunai idan sun yi ɗaya daga cikin ayyukan nan guda uku, in mummuni ya ɗauki makami don ya kwaci dukiya a wajen wani, ko ya ɗauki makami don ya kashe wani, ko ya ɗauki makami don ya razana wani, akan wannan take magana. Dan haka ne ma a ƙarshe Allah ce illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai fa waɗanda suka tuba kafin ku kama su. Idan ɗan fashi ya tuba kafin ku kama shi, ya shelanta tubarsa kafin ku kama shi, to daga baya ba za ku kama shi ba ku yi masa ɗaya daga cikin haddin da aka lissafa a aya, ya riga ya tsira. Ina fata an fahimta. To kaga a nan gurin ba a maganar ridda kenan gaba ɗaya, ana magana ne akan wato mummunai idan sun aikata ɗaya daga cikin waɗannan. Musulmi idan ya ɗaya daga cikin laifin nan, horon da shari'a ta yi masa tanadi, punishment ɗin da shari'a ta yi tanadi a masa shine wannan. Ina fatan wannan ya fito fili. Abin da ya rage a ayar, faɗin Allah ta'ala an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Nau'ikan hukuba guda nawa aka lissafa a ciki? Na farko al-qatl, an yuqattalu. Na biyu as-salb, an yusallabu aw yusallabu. Na uku qat'u al-aydi wal arjul aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf. Na huɗu an-nafyu fil ardi, shine aw yunfaw min al-ard.
Nau'ikan al'amura guda huɗu. To a nan sai malamai suka kalli nau'ikan ayyukan, nau'ikan ukubar da kuma nau'in aikin da mutum zai yi. Haka waɗansu malamai suka yi, irin su Imamu Shafi'i da wanda ke tare da shi. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, waɗannan nau'ika gaba ɗaya ko me mutum ya yi cikin waɗannan ababai, to za a ɗauki ɗaya daga cikin wannan ne a yi masa hukunci da shi, ya danganci wanne ne alkali ya ga zai yi. Waɗanda suka ce za a kasa uƙubar ne gwargwadon laifin, suka ce an yi kattalu ga mutumin da ya yi kisan kai amma bai ɗauki dukiya ba. Aw yusallabu ga mutumin da ya yi kisan kai kuma ya ɗauki dukiya. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf ga mutumin da ya ƙwace dukiya amma bai kashe rai ba. Aw yunfaw min al-ard game da mutumin da ya razana ka, ya firgita ka, bai ɗauki dukiyar ka ba, bai kuma bai kashe ka ba, shi dai ya razana ka ka gudu. In an kama shi hukuncin sa shine aw yunfaw min al-ard.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Ma'ana za a kalli girman ukubar sai a kalli me? A'a, za a kalli laifin sai a kalli ukubar da za a yi a nan gurin. Haka Imamu Shafi'i da wannan suka tafi. Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, ya ce a'a, da wanda ya kisa ya ɗauki dukiya, da wanda kisa kawai yayi bai ɗauki dukiya ba, da wanda dukiya kaɗai ya ɗauka bai yi kisa ba, da wanda razanar da kai yayi bai kashe ka bai ɗauki dukiyar ka ba, ya firgita ka har ka gudu, hukuncinsa shine a yi masa ɗaya daga cikin wannan. Kawai an ba liman zaɓi ne.
Na'am.
Aka ce menene hujjar ka? Yace an ce au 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 allati tufidu takhayyur. Au ɗin nan tana fa'idantar da ba da zaɓi. Aw an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf. Yace a ɗabi'ar Alqur'ani au idan ta zo galibi takan ba da zaɓi. Fa jazaa'un mithlu ma qatala minan na'ami yahkumu bihi zawa adalin minkum hadiyan baligal ka'bati aw kafaratun ta'amu masakin aw adalu zalika siyaman liyazuqa wabala amrihi. Aw a nan gurin tana fa'idantar da me? Zabi. Fa kafaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Aw a nan me take fa'idantarwa? Zabi take fa'idantarwa. Faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Aw a nan me take fa'idantarwa? Yace to dan haka aw ma a nan gurin an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard tufidu takhayyur. Zabi take baiwa liman.
Na'am.
Ina fata an fahimta. To waɗannan su ne adilla a taƙaice kenan, ba dukan abin da aka ce ba. Sannan waɗannan, wato wannan su ne aqwal, wannan kuma su ne adilla. To a ciki wanne za mu rinjayar akan wani cikin zantukan guda biyu? Mu rinjayar da zancen Imam Malik ko mu rinjayar da zancen Imam Shafi'i?
To.
A ƙashin gaskiya zancen Imam Malik zai fi dacewa da zahirin ayar. Ya rage ne idan matambayi ya tambaya me yasa kace zai fi dacewa, dan kai dan malikiya ne, sai in ce hujjar da aka sa za ta fi dacewa shine zancen Imam Malik zai tafi akan ayar ba tare da takadiri ba. Baka bukatan kaddara komai a cikin larabcin ayar, kawai zaɓi ne aka bai wa liman an yi kattalo au yusallabu au tuqatta aydihim. Amma zancen Imam Shafi'i yana bukatan takadiri, sai ya zanto ma'anar ayar shine wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu idza qatalu aw yusallabu idza qatalu wa akhadhu al mala aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin idza qatalu wa lam ya'khudhu al mala, ko idza akhadhu al mala wa lam yaqtulu wa arjuluhum aw yunfaw min al ardi idza akhafu wa lam yaqtulu wa lam ya'khudhu al mal. To kaga wannan sai kai takadiri. To al aslu fil kalam kuma shine adamu taqdir, wala yusaru ila taqdir illa li daruratin tujibu zalik. Ma'ana idan zai iya yiwa ka fassara zance a zahirin larabcinsa ba tare da takadiri ba, to wannan shi yafi sama da ka fassara shi tare da takadiri. Dan lokacin da kake da takadiri baka da tabbas haka ne, haka Allah yake nufi ko ba haka yake nufi ba. Dan inda haka yake nufi yadda ya faɗa, yanzu kai ne kake tsammanin kila haka yake nufi, amma lokacin da ka faɗe shi a zahirin sa fa tabbas haka yake nufi.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Sai fa waɗanda suka tuba tun kafin ku kama su, to ku sani fa cewa Ubangiji ta'ala mai gafara ne. Abin nufi idan ɗaya daga cikin waɗannan 'yan ta'adda, sawa'un ɗan fashi ko wanda zai ɗauki makami don razanar da mutane, ya tuba kafin ku kama shi, to wannan ku sani Allah mai gafara ne. Ma'ana an riga an yafe masa haddi, ba za a yi masa haddi ba tunda ya tuba kafin ku kama shi.
To kun ga wannan ko shakka babu tsari ne na addinin musulunci wajen wanzar da zaman lafiya cikin al'umma, domin wannan shine zai rage ayyukan ta'adda. Idan ya zanto duk wanda ya ɗauki makami dan ɗaya daga cikin ababen da muka lissafta a baya za a yi masa hukunci da abin da ayan nan ta ce, to wannan zai taimaka wajen rage ayyukan barna. Sannan daga cikin abin da zai taimaka wajen rage ayyukan barna bayan wannan, ya kasance an sami abin da ake kira al'adalatul ijtima'iyya, wato adala ta zaman tare, wato a samu gaskiya da adalci a wajen masu gudanar da wato ainihin mulki. Sannan kuma a ga cewa me ya sanya da dama daga cikin mutane suka shiga sana'ar fashi da makami, suka shiga sana'ar ta'addanci, suka zanto 'yan daba, suka zanto area boys, suka zanto karnuka ko karnukan farauta, suka zanto gasunan dai kawai a rikide a birkice. Me yasa suka zama haka? Daga ciki akwai jahilci, daga ciki akwai rashin aikin yi. Idan gwamnati ta fito da gayataccen tsari na gyara ilimi kuma da wadata makarantu din da wadata su da kayan aiki, za a rage adadin yara da ke kan tituna waɗanda suke shaye-shaye. Sannan kuma idan gwamnati ta fito da tsari na koyar da sana'a, aka zuga mutane a koya musu sana'a, a ɗauke dukkan yaran da ke kan titi a kowace jiha a karkasa ta zuwa gida huɗu, zone huɗu ko biyar, gwargwadon yadda zai ba da sauƙi, gwargwadon adadin local government na state, a zo a koyar da yara sana'o'in hannu ɗin nan, ko kafinta ko walda ko aiki na lantarki ko aikin famfo da sauran waɗansu sana'o'i. Kuma a ce duk wanda ya gama, yana gamawa zai fita da na'urar da zai je ya ci gaba da neman kuɗi da ita. Za a ba shi kayan aiki kyauta bayan ya yi training na wata 6, na wata 7, na wata 9, na shekara 1, gwargwadon yadda masana suka tsara, kuma a ba shi tarbiyya ta addini. Ko shakka babu idan aka yi wannan za a rage yan fashi. Da an yi wannan kuma sai a kawo dokoki, to sai ga gaba ɗaya an daina fashi. Amma doka ita kaɗai tana tafiya ba tare da hana waɗancan al'amura ba, ba tare da inganta ilimi ba, ba tare da ya fatara ba. Kamar gaske lokacin da gwamnatin tarayya ta fito da tsarin poverty alleviation da yaƙi da fatara, to amma kuma gashi abin ya ƙi kankama, har yanzu an kasa ganin shi a sarari yadda za a gani. Da yawa inda a ce gwamnatocin jihohi za su fito da wannan tsari a mataki na jihohinsu, ko shakka babu wannan zai taimaka sosai da sosai. Jihar Kano ɗaya daga cikin jihohi ce da ta fito da wannan, da ita da waɗansu jihohi, amma dai har yanzu abin bai kankama ba a dukkan jihohi, ko kuma a su kansu yadda suka fara a ce ya kai yadda za a rage adadin wato ainihin mabarnata ko kuma masu zaman kashe wando akan titi, wanda ko shakka babu wannan hauhawar adadi na masu zaman kashe wando akan titi su ne waɗanda ake kira waqudul fitna, makamashin fitina. Duk inda ka je ka ce hayi, su ne za su ansa maka. Duk kururuwa da kai ta sharri kana wanda zai ansa maka kyauta, ba sai kun yi yarjejeniya da shi nawa za ka biya shi ba. Da haka yake zaune baya komai. To wannan ina fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya baiwa masu mulkin mu ikon gane wannan da kuma su yi gyara ta wannan fuska. Ubangiji ta'ala ce illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku tsare dokokin Allah, yi na yi, bari na bari, wabtagu ilaihi alwasila, kuma ku nemi abin da zai sada ku da shi, shine alwasila. Alwasila shine alqurba, wato abin da zai kusanta bawa zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Wato lafazin alwasila dukkan wani aiki da zai kusanta mutum zuwa ga Allah subhanahu wataala shine ma'anan wabtagu ilaihi alwasila, wato ku nemi abin da zai sada ku zuwa gare shi. Babban abin da zai sada bawa zuwa ga Allah shine imani, sannan kuma dangin ayyuka na gari. Ina fata an fahimta. Imani da ayyuka na gari su ne wasilar kowane bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun, kuma ku yi jihadi fi sabilihi wajen yada kalmar Allah a ban kasa. Ku yi amfani da dukiyarku da kwazanku da kwakwalwarku da energy ɗinku, kuzari, Wajen yada addinin musulunci, kai da'awar musulunci inda bata kai ba. La'allakum tuflihun, ko kwa samu tsira a wajen Allah gobe kiyama idan kun yi haka din. Ubangiji ta'ala ce innal ladzina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, law anna lahum ma fil ardi jami'an, inda a ce duk abin da ke ban kasa gaba ɗaya nasu ne, wa mislahu ma'ahu, da kwatankwacin sa tare da shi, liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyama, domin su fanshi kansu da shi daga azabar ranar tashin kiyama, ma tuqbila minhum, ba za a karɓa daga gare su ba. Walahum azabun aliyim, suna da azaba mai radadi. Yuriduna an yakhruju minan nar, za su rinka yunkurin su fita daga cikin wuta, wa ma hum bi kharijina minha, da ɗaya ko ba za su sami ikon fita daga ciki ba. Walahum azabun muqim, suna da azaba mai wanzuwa akan su wadda ba ta yankewa. Ayar farko da muka karanta yanzu, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Dace da ko alwasila ita ce me? Alqurba, abin da zai sada ka zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Jam'in sa shine alwasail, wato alwasila guda ɗaya kenan, alwasail ya zanto me? Jam'in sa. Kamar yadda wani ke cewa idza ghafala alwashuna udna liwaslina wa 'ada tasafi bainana wal wasailu. Ma'ana idan yan gulma masu kunji kunji suka gafala ba su sani ba, udla li waslina, sai mu sadar da zumuncin mu yadda muka saba, dan yan gulma ba su kawo mana cikas sun hada mu fada ba. Wa 'ada tasafi bainana, sai kaga hali na gari ya sake wanzuwa a tsakaninmu ya komo, wal wasailu, da kuma kyauta, musayar kyauta da musayar biya wa juna buƙata, in baka ka bani ko in bashi ya bani. Ina fata an fahimta. Alwasa'il jam'i ne na wasila. Alwasila duk abin da zai sada ka zuwa ga abu. Akan ce wasala tausilan, akan ce tawassala kuma tawassulan. Da haka ko a ce at-tawassul ko a ce at-tawsil ko a ce alwasila, duk abu ɗaya ne. To amma wannan aya ta ibtaqullaha wabtagu ilayhi alwasila, mutane sukan ribance ta wani lokaci dan cimma ko fassara ta da wata ma'ana da bata dace da yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake nufi ba, ko manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Da haka ya kamata mu yi taharirin hakikanin wasila. Mun ji dai wasila a larabci shine me? Da abin da zai kusanta ka da abu. To amma menene wasila a cikin Alqur'ani? Lafazin alwasila me yake nufi? Sannan menene wasila a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Na'am.
Bi kenan. Sannan menene wasila a cikin maganganun sahabbai idan sun ce wasila ko sun ce tawassuli? Uku kenan. Sannan menene da wasila a wajen almutaakhiruna min as-sufiyyati wa ghairihim? Malaman ƙarshen zamani musamman sufaye idan sun ce wasila me suke nufi? Saboda idan mun san abin da ake nufi da wasila a Qur'ani da hadisi da maganganun sahabbai, sannan muka san me ake nufi da wasila a wajen sufaye, yan ɗariƙun sufaye, to kaga za mu fassara ayar Alƙur'ani da abin da ake nufi da wasila a ƙur'anance, a hadisance, a maganganun sahabbai, ba yadda ake nufi da wasila a sufanci ba. Ina fata an fahimta. Ina ga wannan zai ba mu wayewar kai. Abin da ake nufi da wasila a cikin Alƙur'ani, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin gawurtaccen littafin sa Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila. Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila littafi ne mai ban ƙaye ƙwarai da gaske. Yace duk inda wasila take a cikin Alqur'ani, dama wurare biyu ne ta zo. Abinda ake nufi da ita, aikin da ya shafi wajibi ko mustahabi, da makaruhi da haramun da mubahi ko ja'izi ba sa shiga cikin wasila, sai wajibi ko me mustahabi. Dukkan wani aiki da Allah ya umarni da shi ko manzon Allah ya umarni da shi, amra ijabin aw istihbab, umarni na wajibci ko mustahabbanci, to wannan aikin sunan shi wasila. Kaga wasila ta shafi imani, ta shafi sallah, ta shafi zakka, ta shafi aikin haji, ta shafi umara, ta shafi zikiri, ta shafi salatin annabi. Dukan waɗannan menene? Wasila ne. Idan ka hada su gaba ɗaya wasa'il ne allati tuwassilu al-abda ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wasila ce da ke sadar da bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Dan haka Ubangiji ce ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Da haka ya ce qul ud'u allazina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila ulaika allazina yad'una bihim alwasila ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba inna azaba rabbika kana mahdura. Watan aya ta cikin suratul Isra, ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab. Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda Imam al-Bukhari ya ruwaito, ya ce ayar ta sauka ne dangane da waɗansu daga cikin mutane da suke roƙon Isa Ɗan na Maryamu, ko su roƙi mala'iku, ko su kira aljan, ko dukkan wani wanda ba Allah ba, su roƙe shi wata buƙata. Sai Allah ke nuna musu cewa su waɗannan wanda kuke kira, sawa'un Annabi Isa alaihi salatu wassalam ko mala'iku ko dukkan wani salihin bawa na gari da za ku kira don ya biya muku buƙata, ula'ikan lazina yad'una, waɗancan da masu shirka suke kiransu, yabtaguna ila rabbihim wasila, su fa suna neman wasila da za ta sada su zuwa ga Ubangiji. Suna yin imani ne su yi aiki na gari don ya sada su zuwa ga Allah. To ku kuma a madadin ku yi imani ku yi aiki na gari, sai ku kiraye su. Su sun riƙe aiki na gari shine wasilar su zuwa wajen Allah, ko kuma kun riƙe su, su ne wasilar ku wajen Allah. Kaga kun yi kuskure kenan. Me ya kamata ku yi? Ku yi koyi da su. Abin da suka riƙa ya sada su zuwa ga Allah, ku ba sai ku riƙi wannan abin ya sada ku zuwa ga Allah. Wanda shi da nace ko dai abin da yake wajibi ko abin da yake mai mustahabbi, shi ne kadai abin da zai karɓi sunan wasila. To wannan wasila kenan a Qur'anance.
Na'am.
Amma wasila a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan darajatun fil janna, manzilatun fil janna, la tanbaghi illa li abdin min ibadillah. Wani matsayi ne a cikin aljanna, wani gida ne a cikin aljanna, kamar yadda hadisin Muslim ya nuna. Manzo Allah ce duk wanda ya ji kiran sallah to ya maimaita abin da mai kiran sallah ke faɗa. Idan an je ƙarshe yayi mun salati, duk wanda ya mun salati ɗaya Allah zai masa 10. Yace sannan kuma sai ya roƙa mun wasila. Yace Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Ya faɗi haka, ya roƙa mun wasila. Yace fa innaha manzilatun fil janna, ita wasila da na faɗe ta a nan nace a roƙa mun ita, matsayi ne ko daraja ce a cikin aljanna. La tambagi illa li abdin min ibadillah, ba wanda ya dace da wannan matsayin sai wani bawa ɗaya tak cikin bayan Allah. Fa arju an akuna ana huwa, manzo Allah ce ina fatan in zama ni ne.
Allahu akbar.
To kaga wasila a cikin maganar manzon Allah darajatun fil janna, ina fata an fahimta. Wasila a cikin maganar Allah a Qur'ani ana nufin me? Al'amalu salih, sawa'un kana wajiban aw mustahabban, aiki nagari na wajibi ko mustahabbi. To sai wasila a cikin maganganun sahabbai. Lokacin da duk sahabbai suka ce wasila, galibi abin da suke nufi da wasila addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a gare su ko addu'ar wani salihin bawa a gare su.
Na'am.
Kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Bukhari, an yi fari lokacin Umar dan Khattab, ya ce Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina idza ajdabna fatasqiyana wa nahnu natawassalu bi ammi nabiyyina fasqina. Yace ya Ubangiji, da can idan an yi mana fari, mun samu kanmu cikin tsananin fari, mukan yi tawassuli da addu'ar annabi, mu zo wajen annabi mu faɗa masa, manzo Allah an yi fari, gari ya yi tsanani, roƙa mana Allah. Manzo Allah ya ɗaga hannu ya yi addu'a, sai ruwan sama ya sauka. Yace to yanzu annabin baya nan.
Na'am.
Annabin baya nan ya rasu. Dan haka ya Ubangiji muna tawassuli zuwa gare ka da addu'ar baffan annabinmu, shine Abbas ibn Abdul Muttalib, baffan annabi. Dan haka faskina ya Allah ka shayar da mu ruwa. Shikenan sai kuma ruwa ya sauka.
Allahu akbar.
To kaga a nan abin da suke nufi da wasila shine me? Addu'a. Addu'a da za su roƙa wato manzon Allah ya yi musu, ko su roƙi dukkan wani salihin bawa ya yi musu.
Na'am.
To nan gurin wannan su ne ma'anoni guda uku da duk wani malami na addinin musulunci cikin sahabbai ko tabi'ai in ya furta lafazin wasila to yana nufin ɗaya daga cikin waɗannan ma'anonin guda uku. Ko wasila kamar da Qur'ani ya faɗa, ko wasila kamar da hadisi manzo Allah ya faɗa, ko wasila a mu'amalar sahabbai. To sai sufaye suka zo daga baya. Su suka ce abin da ake nufi da wasila, ɗaya daga cikin ma'anoninta shine ka roki Allah da zatin wani salihin bawa, ba wai addu'ar wannan salihin bawan ba, ba ka ce wani taimaka min da addu'a ba, a'a ka ce ya Ubangiji yi min kaza dan wane, ko ka ambaci annabi, ko ka ambaci mala'ika Jibril, ko ka ambaci wani shehi, ko wani waliyi sarkin karamomi, ko dai duk wani abin da kake ganin shine zaka sa wasilarka. To kaga a nan gurin ta sha bamban da wasila a Qur'ani, ta sha bamban da wasila a hadisi, ta sha bamban da wasila a lokacin sahabbai. Dan sahabbai suna roƙon Allah su yi tawassuli da addu'ar annabi amma ba da zatin annabi ba. Abin da ke nuna haka hadisin Bukhari wanda na kawo mana, domin da da zatin annabi suke yin tawassuli, to ai annabi sallallahu alaihi wasallam ko da bayan rasuwarsa yana cikin kabarinsa, sannan kuma jikin shi yana nan yadda yake baya canjawa. Dan lokacin da ya ce da sahabbai ku rinka yawaita salati a gare ni daren juma'a da ranar juma'a, Domin dukkan salatin ku akan bujiro mun, ma'ana duk wanda ya salati Allah na isarwa annabi, wane ya maka salati, wance ta yi maka salati. Sai sahabbai suka ce, ta yaya za a bujiro maka da salatan mu ka gani bayan ka riga ka riddige a cikin ƙasa, ma'ana jikinka ya saje da ƙasa? Sai annabi ya ce, inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya. Allah ya haramta wa ƙasa ta ci naman annabawa. Ƙasa ba za ta ci naman annabawa ba. Yadda aka binne su haka za a same su daga nan har zuwa ranar tashin kiyama. To inda da zatin annabi ake yin tawassuli, ba bambanci tsakanin zatinsa bayan rayuwarsa da zatinsa lokacin rayuwarsa, tunda zatin baya canjawa, baya rididdigewa cikin ƙasa. Amma dan Umar dan Khattab da sauran sahabbai su fahimtar da mu ba da zatin annabi ake tawassuli ba, da mai ake tawassuli? Da addu'arsa. Sai ce, ya Allah, muna tawassuli da annabi lokacin rayuwarsa, ma'ana da addu'arsa. Yanzu ko da baya nan muna tawassuli da wa? Abbas. Kaga wannan ya nuna addu'arsa ce, don bayan rasuwarsa ba shi yiwa ka yi tawassuli da addu'arsa tunda baya tsakankanin mu, baya tare da mu. Ina fata an fahimta. Ba zai yi ka yi tawassuli da addu'arsa ba, dan ayyukansa daga gaba ɗaya na addini sun riga sun kare, daga cikin su kuma akwai ibada, don sun riga sun kare. Abin da yake jira sakamako ya fara samun sa tun daga cikin kabarinsa sallallahu alaihi wasallam, ya fara samun sa tun kafin mutuwarsa, tun da jikinsa na kanshi koyaushe tun kafin ya sa turare. Bayan ya mutu ma jikinsa bai canza ba, yana kanshi. Sayyidina Abubakar ya zo buɗe shi ya ji kanshi, ya ce sibta hayyan wa mayyitan ya rasulullah. Yace kanshi kake lokacin rayuwarka da bayan mutuwarka ya manzon Allah. To kaga wannan wato ainihin abin da ke nuna mana shine suna tawassuli da addu'ar sa ba da zatin sa ba. To su sufaye sai suke tawassuli da zatin annabi. Kuma da suka kawo annabi su ce ya halatta a yi tawassuli da zatin sa. Abin da sa suka kawo ba wai dan tsananin san annabi da kishin sa ba ne. Kar kai taba tsammanin haka. In ka taba tsammanin haka to ka zama ba gidaje, baka fahimci sufaye ba. Eh, su abin da suke so idan suka buɗe ƙofar a iya tawassuli da zatin annabi, to sai su kuma a iya tawassuli da zatin jikokin annabi. To wannan jikokin annabin to su ne waliyai. To ai a iya tawassuli da dukkan wani halifa na jikan annabi. To kuma kaga halifa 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 ba iyaka. Duk inda wani shehi ya mutu sai ya samu khalifa, wani ma tun yana da rai zai khalifa. Ina fata an fahimta. To yadda zaka yi tawassuli da na asalin, to sai ka yi tawassuli da na ƙasa. To ana nan ana nan, idan igiyar ta yi tsawo, sarkar ta yi tsawo, sai a mantar da kai annabin, sai su wannan jikokin nashi, sai waliyan, sai salihan. To dama shi din ake nufi. Ina fata an fahimta. Eh, inda zaka gane su din ake nufi, dan me ba a kawo hoton annabi ba a ce duk wanda ya gan shi zai shiga aljanna? Ko drawing din ba a yi ba a ce duk wanda ya shiga aljanna, amma sai a kawo hoton wani aka ce duk wanda ya gan shi zai shiga aljanna. Annabi fa, Abu Jahal ya ga annabi amma ya mutu kafiri. Abu Lahab ya ga annabi ya mutu kafiri. Abu Talib ya ga annabi ya mutu kafiri. An-Nadr bin al-Haris ya ga annabi ya mutu kafiri. Umayyah bin Khalaf ya ga annabi ya mutu kafiri. Abdullah bin Ubay bin Salul ya ga annabi, kuma duk sun mutu kafirai. Har Allah ce da annabi kar ma kai musu sallah, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala takum ala qabri. Kamar mai tambaya yayi tambaya, dan me ba za a yi musu sallah ba? Sai Allah ce innahum kafaru billahi wa rasulihi, sun kafircewa Allah, sun kafircewa manzo Allah. Ganin annabi ɗin nan bai riga ya fa'idantar da su ta yadda zai tserar da su daga wuta ba, ko a ce ya kai su aljanna. Shikenan kawai sai wani mutum yanzu yanzu nan sai ya zo, sai mutum ya fito ko ya fito ko a fito da shi, sai ya ce ko a ce a madadinsa duk wanda ya gan shi zai shiga aljanna.
Subhanallah.
Kaga wannan ganganci ne cikin addini.
Na'am.
Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu. To ya ƴan uwa, wannan shine hakikanin wasila idan kun fahimci wasila. Wannan bayani zai taimaka wa ɗalibin ilimi sosai da sosai, kuma dukkan wanda ya bibici littattafan tafsiri zai sha mamaki. Yanzu nan gurin a hannuna Adwa'ul Bayan ne fi Idahil Qur'ani bil Qur'an na Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti. Karkashin wannan ayar da ya kawo ta yayi dukkan wancan bayani makamancin wanda na yi, ko da yake shi ta wata hanyar daban, ta wani salon maganar daban, sai ya ce wa bi hadha tahqiq, da wannan cancare zance ne zaka gane anna ma yaz'umuhu kathirun min malahidati atba'il juhali almudda'ina litasawuf. Za ka gane da yawa daga cikin abin da malahida, wato wanda suka kaucewa gaskiya, jahilai cikin mabiya sufanci suke faɗa, suke riyawa, min annal murada bil wasila, cewa wai abin da ake nufi da wasila a cikin wannan aya shine ash-shaykhu alladhi yakunu lahu wasita bainahu wa bain rabbih, wani shehi da zaka riƙe shi ya zama wasita tsakanin shi da Ubangiji, ya rinka maka iso a fadar Allah. Yace annahu takhabbatun fil jahli, faganiya ne cikin jahilci, wal ama da makantaka, wa dalalin mubin da bata mabayani, wa tala'ubin bi kitabillahi ta'ala, hasali ma wasa ne da littafin Allah.
Wa ittikhadh alwasa'it min dunillahi min usul kufr al-kuffar, ya ce riƙar wani wanda ba Allah ba a matsayin ya zama wasilarka, to wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da kafirai a da suke yi, bai dace musulmi yau ya zo yana yin sa ba. Yayi ta yin bayani har zuwa ƙarshe. To kaga maganganu ne wanda inda zaka ɗauko, in ma Qurtubi muka ɗauko za mu ga abu haka, ballantana mu ɗauko Ibn Kasir za mu ga haka, mu ɗauko Jami'ul Bayan an Tawil Ayatul Qur'an na Ibn Jarir Tabari, don haka za mu gani. Wato wannan dai magana abin da yasa hannun wata harshe akai magana ce da ake taya musu akan ta, ba wai a nan Maiduguri ba, a Kano. Ai abin da ake faɗa a Kano ku nan ko rabin zama ba ku sani ba. Yawanci maganar da nake yi, duk wanda ya ji ya san shi da shi nake, ko yanzu yawancin ku nan duk ba da ku nake ba, kawai kun zama wasita ne. Amma wallahi duk wanda ya ji ya san cewa eh magana ce nake ni da shi, dan galibi magana ce zaka samu a ilmanta a natse dan ya fahimta, tunda shi malami ne ko shehi ne ko kuma kaza kaza ne. Amma akwai waɗanda ba malamai ba ko ba ɗaliban ilimi ba, su kuma su ma su ƙara fahimtar dai bayanin. Ubangiji da ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila, ya waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah, wabtagu ilayhi alwasila, ku nemi kusanci zuwa gare shi, wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun, wato ku yi jihadi dan yaɗa kalmar Allah dan ku zanto wato ainihin dan ku zanto kun rabauta. Kaga wasila mun ce aiki na gari, sawa'un wajibi ne ko mustahabi. Sannan a iya wasila zuwa ga Allah lokacin da kake roƙon shi buƙata, kai wasila da sunansa, tunda ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'ihi sayajzuna ma kanu ya'malun. Sannan ka iya wasila da addu'ar bawa na gari kamar yadda sahabbai suka yi da addu'ar manzon Allah a lokacin rayuwarsa, da kuma addu'ar wato Abbas ibn Abdul Muttalib wato bayan shuɗewar manzo sallallahu alaihi wasallam. Innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi. Ubangiji ta'ala ce lalle waɗanda suka kafirta, law anna lahum ma fil ardi jami'an, da duk abin da ke cikin ƙasa na dukiya nasu ne, wa mislahu ma'ahu, da kwatankwacin sa tare da shi, liyaftadu bihi, dan su fanshi, dan su yi fansa da shi, su fanshi kansu da shi, yawmal qiyam, min azabi yawmil qiyama, min azabi yawmil qiyama, daga azabar ranar tashin kiyama, ma tuqbila minhum, ba za a karɓa a gare su ba. A nan gurin malamai suka ce me yasa Ubangiji ce liyaftadu bihi tare da cewa abu guda biyu ya ambata, ma fil ardi jami'an abu ɗaya kenan, wa mislahu ma'ahu abu biyu kenan, liyaftadu da sai ya ce bihi ma a madadin liyaftadu bihi, amma sai zamiri ya zama ya koma zuwa ga abu ɗaya tare da cewa abu guda biyu aka ambata. Sai suka ce abin nufi a nan gurin an mayar da aka abin da aka a ujuriya ma zukira mujra ismil isharati, kamar an mayar da shi zalika ne, da abin da ƙasa ta kunsa gaba ɗaya da kwatankwacin sa abu biyu ɗin nan an dunkule su an mayar da su kamar zalika. To kaga zalika kuma abu ɗaya ne, da haka sai ce liyafta dubihi, ba sai an ce liyafta dubihi ma ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da za a ɗauki wanda yafi kowa ni'ima a sa shi cikin wuta ranar tashin kiyama, ko kuma za a ɗauki ɗan adam kai za a sa shi cikin wuta, sai Ubangiji subhanahu wataala ya tambaye shi, da a ce ka mallaki duniya da duk abin da ke cikin ta gaba ɗaya mallakar ta ne a hannunka yanzu, aka ce ka bayar dan a tsamar da kai daga wuta, za ka bayar? Duk da san dukiyar ɗan adam ya ce eh zan bayar. Sai Ubangiji ta'ala ya ce na nemi abin da bai kai wannan girma ba amma ka ki, shine na nemi ka bauta mun ni kadai, kar ka hada ni da wani, amma ka ki sai da kai shirka. Da haka yuriduna an yakhruju minan nar, za su rinka son ina ma su fito daga cikin wuta ranar tashin kiyama, amma Allah ce wa ma hum bi kharijin minha wa lahum azabun muqim, ba za su fito daga cikin ba kuma suna da azaba mai wanzuwa a kansu. Sai Allah ce
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم.
Ubangiji ce wasariqu wasariqa, barawo wanda ya sata namiji, wasariqatu da kuma barauniya ta mace da ta yi sata, faqata'u aydiyahuma, za ku yanke hannayensu su biyan, jaza'an bima kasaba, wannan sakamako ne na abin da suka aiwatar na mummunan aiki. Sannan kuma nakala min Allah, uquba ce daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wallahu azizun Hakim, wato Ubangiji ta'ala shine mabuwayi sannan kuma shine Hakim mai hikima.
Wannan ita ce aya da ake kafa hujja da ita cikin Alkur'ani dangane da hukuncin yanke hannun barawo idan mutum ya cika sharuɗa da ake buƙata. Daga cikin sharuɗa ya zanto abin da ya sata ya kai nisabi. Nisabi kuma shine rubu'in dinari zuwa abin da ya sama. Dan manzo Allah ce la qata illa fi rubu'i dinarin fasa'ida. Ba za a yanke hannun mutum ba sai in abin da ya sata ya kai kimar rubu'in dinari zuwa abin da ya sama. Duk abin da bai kai rubu'in dinari ba, ba a yanke hannu dan shi. Sannan kuma ya kasance ya ɗauki abin a cikin hirzinsa. Abin da ake nufi da hirzi, wurin ajiyarsa, wurin ɓoye shi. Ya ɗauko abu a maɓoyarsa, a inda aka ɓoye shi, a inda aka kulle shi. Wannan na nuna idan mutum ya ɗauki abu a sarari ba a yanke masa hannu, sai dai a yi masa wani horo da nan gaba kar ya ƙara, amma ba za a yanke masa hannu ba. Sannan kuma ya kasance babu alaƙa ta haifayya tsakanin mai dukiyar da wanda ya ɗauki dukiyar, domin idan ɗa ya ɗauki dukiyar mahaifinsa ba a yanke hannunsa, dan dukiyar gidansu ce, sai dai a ce yayi ba daidai ba, a yi masa wani horo da ya dace da shi, amma ba za a yanke masa hannu ba. Sannan kuma ya zanto wanda ya ɗauki wannan dukiya lalle yana da wadata. Abinda ake nufi da wadata ba wai lalle ba ne ya zanto mai kuɗi ko mawadaci da muke faɗa a Hausance. Ya zanto cewa yana da sana'ar da yake cin abinci da ita, komin kashinta komin kaskancinta. Ya zanto cewa kuma wato ainihin yana da aikin da yake yi, ko sana'a ko aiki da yake yi wanda yake samun albashi ko kuma yake samun kuɗi a wannan sana'ar, komin ƙarancin abin da yake samu, komin rashin wadatarsa, ko da abin da yake ci ba daɗi amma zai hana shi jin yunwa, matuƙar yana da wannan, to idan ya je ya sata za a yanke masa hannu. Amma mutumin da yake ba ya da wannan gaba ɗaya, ya je ya yi sata saboda tsananin jin yunwa, kuma ya zanto abin da ya sato wanda zai ci ne a shi da gidansa, kuma bai mayar da abin sana'a ta yau da gobe ba, malamai suka ce ba za a yanke masa hannu ba. Wato ku gane, abin da zai ci shi da gidansa kuma bai mayar da shi yau da gobe ba, dai idan ya sata jiya, yayi yau, yayi gobe, yana da shirin yi jibi da gata, to kaga wannan ai ya zama barawo, ismul fa'il as-sariqu ya hau kansa. Amma mutumin da wata rana ne yaji zai mutu da yunwa, zai kwanda yunwa, ya ɗauki abin da zai ci, wannan ba za a kira shi da suna barawo ba. Amma abin da yayi laifi ko bai laifi ba? Hakika yayi laifi, za a kama shi a yi masa horon da ya dace da shi dan kar ya sake, kuma da kar a buɗe ƙofa ga waɗansu su yi. Amma shi ba za a ce kuma a yanke masa hannu ba. Ashe kun ga addinin musulunci yana da tsari, wato ainihin wajen yadda ya tsara yadda za a yanke hannu, ba wai har kawai da mutum ya sata za a yanke masa hannu ba, sai an bi diddigi ya aka yi satar, wani hali yasa yayi, dukiyar ta ya ɗauka, a'a ta matarsa ce, ta mahaifinsa ce, kaga duk wannan ba za ka ce da ba, a'a dukiyar ubangidansa ya ɗauka, kaga duk wannan ba za ka ce yayi sata ba, saboda an mayar da shi amintacce a gida, shine so kifa, shi ke kula ya je ya buɗe ya ɗauko kaya sai ya sata, ba a ce masa barawo, sai dai a ce maha'inci. Idan an kama sai a masa wani horo da ya dace da maha'inta, amma ba za a yanke hannunsa ba. Ina fata an fahimta. Wato waɗansu kar su fahimci cewa fa idan an ce ba a ce masa ɓarawo abin nufi ba ya da laifi, ba haka nake nufi ba. A'a, ba a ce masa ɓarawo ma'ana ba za a kama sa a yanke masa hannu ba kenan. Amma yana da laifi ko ba ya da laifi? Eh, yana da laifi. Me za a yi masa? A yi masa ukuba da za ta hana faruwar irin wannan laifin nan gaba gare shi ko ga wani wanda ya gani irin laifin nashi. Ina fata an fahimta. Shine dai ma'anan wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Suka ce wasariqu wato mubtada ne, wasariqatu ma'tufun alaihi, faqata'u aydiyahuma khabar din su kenan. Sai boyi ya ce a'a, da as-sariqu da as-sariqatu wato mubtada ne, as-sariqu mubtada, was-sariqatu ma'tufun alaihi ma'tufun ala al-mubtada, khabar din kaddara shi ake, ai fi ma yutla alaikum as-sariqu was-sariqatu. Cikin abin da ake karanta muku na hukunce hukunce akwai bayanin barawo namiji da barauniya ta mace. Wani wanda ya san nawa zai iya yin tambaya ya ce me yasa aka ce faqada aka kawo fa'un a nan gurin, tare da cewa as-sariqu ɗin nan ba abin da ya hada shi da alakar a kawo fa. Sai waɗansu suka ce as-sariqu da kake gani ba akwai alif da lam a ciki ba, haka as-sariqatu ba akwai alif da lam ba, to alif da lam ɗin nan laysa lit-ta'rif, ba alif da lam bace ba mu'arrifa, a alif da lam ce mausuliyya, wato al wadda take da ma'anar allazi, kamar da ke cewa ma anta bil hakamil turda hukumatu wala al asilu wala dir ra'yi wal jadal. Ma anta bil hakamil turda, alif da lam ba sa shiga cikin fi'ili sai dai shiga cikin ismi. Shigar su cikin fi'ili ya nuna alif da lam din a nan ba mu'arrifa bace ba, mausuliyya ce bi ma'ana allazi. Wa man Wa ma wa al tusawi ma zukir wa hakaza zo inda tayyi'in suhir. Ma'ana man da ma da al a nan duk ma'anar su al ismul mawsul. Ma'anar ayar shine wal wasariqu wallazi saraka wasariqatu wallati saraqat, shine ma'anar ayar. Wato ismul mawsul ne. To ismul mawsul kuma akwai kanshin sharadi a cikin sa, akwai wani nau'i na sharatiyya tare da shi, shi yasa sai aka kawo faqata cikin jawabin sharadin da ya kunsa. Ina fata an fahimta. Yadda ka faɗa a nan haka zaka faɗa a suratul Nur wajen azzaniyatu wazani, sai aka ce me? Fajlidu kulla wahidin minhuma, ma'ana wallazi wallati zanat wallazi zana, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima rafatun fi dinillahi. Sannan a nan za mu gane hikimar addinin musulunci. Mutum idan ya tashi yin sata, ya saci abin da ya kai rubu'in dinari zuwa abin da ya sama. Rubu'in dinari ɗin nan nawa ne a kididdigar bana? Kididdigar bana nawa ne rubu'in dinari? Ma'ana dai rubu'in dinari dama shine kima ko akallu sadaq indal malikiya. Rubu'in dinari naira nawa kenan? 600, 700 ko dubu ɗaya da nawa? To mu ɗauka 1600 ko 1500, ɗauka 1600 shine rubu'in dinari.
Na'am.
Duk mutumin da ya saci rubu'in dinari zuwa abin da ya sama za a yanke masa hannu. Amma kuma inda wani zai zo ya sare hannunka, to kana da zaɓi cikin ɗaya cikin biyu. Ko dai ka kai shi kotu a sare masa hannu, kaga an yi kisasi kenan. Ko kuma ka ce a baka diya na hannunka da aka yanke maka. To diyar hannu da za a yanke wa ɗan adam idan wani ya raba ɗan adam da hannunsa shine dinari 500.
Na'am.
Dinari 500 yau kuɗin sa nawa kenan? Domin zakka kawai dinari 20 ne ke zama zakka. To dinari 20 ɗin ne ke zama zakka shine naira 100,000 da nawa kenan? 140,000 kenan aka kwatanta a bana, ko 100,000 da wani abu, 140,000, kaddara 140,000. To 140,000, 20 20 cikin 500 ta shiga sau nawa? Naira miliyan nawa kenan diyar hannu? Ma'ana miliyan 4 ko miliyan 5 ko wani abu makamancin haka. To a ce idan mutum ya saci 1,600 za a yanke masa hannu, amma idan aka fulle masa hannu kuma za a biya shi naira miliyan 5. To shi ne sai wani ce me yasa aka yi haka? Ma'arri ya ce wannan abin ya fi ƙarfin hankalinmu, don me za a yi haka? Yadun bi khamsimi'inin asjadin wudiyat ma baluha quti'at fi rubu'i dinari tanaqudun ma lana illa sukutu lahu wa nasta'izu bi maulana minan nari. Yace hannun da za a ce idan mutum idan aka yanke shi za a biya dinari 500, to don me za a ce wannan hannun idan yayi ba daidai ba akan abin da yake rubu'in dinari, kwata na dinari ɗaya kuma sai a yanke shi, don me? Yace wannan tanaquzi ne, tufka da walwala. Kaga kenan yana tuhumar hukuncin Allah da tufka da walwala. Sai da suka ji sai suka bashi martani, suka ce izzul amanati aghlaha wa arkhasaha zillul khiyanati fafham hikmatal bari. Abin da yasa hannu ya tsada yayin da hannun ya zanto yana da amana, to duk wanda ya fille shi sai ya biya nawa? Miliyan 5. Abin da yasa hannu ya yi arha da ya ha'inci, ya yi sata, ya yi dan hali, sai ya zanto ko rubu'in dinari, kwata na dinari ya ɗauka sai a yanke shi. Ashe amana sai ta sa hannun ya mai tsada, ha'inci sai ta sa hannun ya mai arha. Akwai tufka da walwala? Babu tufka da walwala. Sannan a ko ina an kare maslahar mutane da aka shar'anta dokar dan su. Idan aka ce duk wanda ya ɗauki kwata na dinari za a yanke masa hannu, wannan sai sa dukiyarka ta zauna lafiya, ta wata zauna lafiya, ta kowa ta zauna, dan kowa na jin tsoron in ya ɗauki dukiyar wani za a yi masa me? Za a yanke hannunsa. Ko ɗan kaɗan ne, to ballantana da yawa, to ba zai ɗauka ba. Wannan an yi haka ne dan a ba dukiyoyin matsaro. Sai kuma aka ce idan aka sarewa mutum hannu dinari 500, to kaga wannan an yi haka ne dan a ba gangan jikin matsaro. Dan duk wanda ya san in ya fille maka hannu za ka kai shi kotun musulunci a ce sai ya biya miliyan 5 ko miliyan 4.5, to kaga ai ba yadda za a yi fille ma hannu, ina ya ga miliyan 4.5 da zai sayo hannu, ba zai iya wannan ba. Kuma shi in ya an yanke me zai da shi? Yana fata an fahimta. To kaga wannan tsari na addinin musulunci wato akwai hikima cikin dokokin Allah, akwai hikima. Ubangiji subhanahu wataala ce faman taba min ba'd zulmihi wa aslaha, dukkan wanda ya dubo bayan zaluncinsa kuma ya gyara aikinsa, fa inna Allah yatubu alai, lalle Ubangiji ta'ala zai karɓi tuba a gare shi. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne sannan mai jin kai.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
Ubangiji ta ala ce alam ta alam, shin baka da masaniyar cewa anna Allah lahu mulku samawati wal ard, lalle Allah madaukakin sarki shi ke mallakar abin da ke cikin sammai kuma shine mamallakin abin da ke cikin kasai. Yu'azzibu man yasha wa yaghfiru liman yasha, yana yin azaba ga wanda ya so idan mutum ya yi abin da za a yi masa azaba din, wa yaghfiru liman yasha, yakan gafarta wanda ya ga dama ko da yayi laifi din ya zanto bai kama shi da laifi ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Ubangiji ce ya ayyuhar rasul, ya kai wannan annabi mai girma, la yahzunka allazina yusari'una fil kufr, kar ya bakanta maka rai waɗannan da suke yin gaggawa cikin ayyuka na kafirci, hakan da suke yi kar ya bakanta maka rai. Min allazina qalu amanna bi afwahihim, cikin mutanen da suka ce mun yi imani amma da bakunan su kadai, walam tu'min qulubuhum, zukatansu ba su yi imani ba. Wa min allazina hadu, sannan kuma daga cikin waɗanda suka ce su Yahudawa ne, samma'una lil kadhib, akwai waɗanda suke yawan sauraron ƙarya, idan aka faɗa musu ƙarya su yarda da ita, ma'ana malaman su su ɓoye gaskiya su faɗa musu ƙarya su yarda da ita. Samma'una liqaumin akharin lam ya'tuk, wato suna yawan sauraron waɗansu mutanen da sun ƙi su zo wajen ka su yi imani, sun ƙi su zo wajen ka su yi mubaya'a, su ne malaman su na Yahudawa. Yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i, suna caccanja kalmomin Allah bayan Ubangiji ta'ala ya ajiye su inda suke, wato suna canja zance ko suna canja hukunci su bashi wata fassara ta daban, ko su canja hukunci da wani hukunci, ko su canja wata uquba da wata uquba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Yahudawa guda biyu suka yi zina, sai aka kawo su wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce da littafin ku zai muku hukunci, a kawo littafi. Kafin a kawo littafin ya ce me hukuncin wanda ya zina a cikin ku? Suka ce wanda ya zina a cikin mu abin da muka sani shine za a kawo mutum a yi masa bulala ko da magidanci ne, sannan a ɗora shi kan jaki, sannan a samu bakin gawayi a goga masa a fuska, a yi yawo da shi a ganshi, to shikenan sai a ajiye shi. Manzo Allah ce ƙarya ne, jefewa ake. Suka ce a ba jefewa ake ba. Yace ku kawo littafin naku a gani. Ana zo a kawo a taura, ana cikin karatu tiriyan tiriyan an je daidai inda ayar a jefe take, wani ya ɗora hannu a kai. Abdullahi bin Salam ya ce ɗauke hannunka, ana ɗauke hannun sai gashi maganan jefewa ta zo. An fahimta ku? To su wannan hukuncin sai suka canja shi. Kaga hukunci a cikin attaura shine a jefe magidanci idan yayi zina. To aka ce me yasa suka canja? Suka ce a gani muka yi manyan gari suke yi, idan za mu yi ta jefewa to za a zo garin ba manya sai yara. A'a, idan aka jefe ɗaya sauran ba za su yi ba. Kaga rashin hikima ne wannan. Idan aka jefe ɗaya sauran sai su tsaya sai jifan ta zo kansu.
Amma tunda kuke jefewa kawai sai dai bulala, to kowa zai ci gaba da yi. To a nan gurin sai suka canja hukuncin Allah, shine yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi, suna canja kalmomin Allah ko hukunce hukuncen Allah daga inda aka dora su. Yaquluna, suna cewa junansu, in utitum hadha fakhuzuhu, wannan abin da muka canja, ay al-hukm al-mubaddal wal muharraf, hukuncin da muka musanya da shi, in kuka je kuka tambaye annabi aka faɗa muku shi, fakhuzuhu, to ku karɓa. Wa in lam tu'tuhu, in ko ba shi aka faɗa muku ba, ba shi aka baku ba, fa hazaru, ku ƙyale masa kayansa. Eh, haka suka malamai din suka riƙa faɗawa mabiyansu akan haka. Ubangiji ta'ala ce wa man yuridillahu fitnatahu, dukkan wanda Allah ya nufaci fitinansa, wato kawar da shi daga tafarkin shari'a, falan tamlika lahu min Allah shay'a, ba abin da zaka iya mallaka masa. Ulaika allazina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum, waɗannan su ne waɗanda Ubangiji bai so ya tsarkake zukatansu ba, wato ya ƙyale zukatansu cikin datti. Lahum fid dunya khizyun, a nan cikin rayuwar duniya suna da kaskanci, wa lahum fil akhirati azabun azim, sannan a gobe kiyama kuma wato suna da azaba wadda take mai girma. Shalat.
سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Su da Yahudawan nan sama'una lil kadhibi, masu yawan sauraron ƙarya ne yayin da ake faɗa musu ita. Sannan kuma akaluna lis suhuti, masu yawan cin rashawa ne, wato cin hanci, corruption abu ne da ya yaɗu a tsakankanin su tun daga malamai har ga magarin mutane. Su malamai akan ba su cin hanci don su ɓoye gaskiya, sai su faɗi ƙarya wadda ita ɗan kasuwa yake so ya ji, ɗan jari hujja, ita mai mulki da yake zalunci yake so ya ji, ita mai son zuciya yake so ya ji. Idan aka ba su kuɗi sai su ɓoye gaskiya ɗin, sai su faɗi ƙarya. Ina fata an fahimta. Masu mulki kuma haka suke, idan an ba su kuɗi sai su ɗauki haƙƙin da ba naka ba su baka, wato kuma haƙƙin wani kuma su hana shi saboda an ba su kuɗi. Shine sama'una lil kadhib. Kaga dukkan waɗannan siffofi ne munana. Ana faɗa dan mu musulmi idan mun ji mu nisance su, mu daina yawan sauraron ƙarya, kullum mu je wajen wanda zai faɗa mana gaskiya. Don idan ana saurara maka, kullum ana faɗa maka ƙarya kuma ka san ƙarya ce, tun ana faɗa kana tsaki, kana gimtse fuska, har wata rana sai a faɗa kai dariya, har wata rana kai ma sai ka riƙa faɗa, ta riga ta zama jiki a jikinka. To da haka Yahudawa suka lalace. Sannan akalu da suhut, masu yawan cin rashawa ne. Lafazin as-suhut wato ana dukiyar rashawa kenan. An cewa dukiyar rashawa as-suhtu li'annahu mashutul baraka, dan an tatse albarkar da ke ciki, babu albarka. Duk abin da mutum zai samu ta fuskar cin hanci ba zai albarka ba. Ya iya tara kuɗi da yawa, har ya iya yin mota, har ya iya yin gida, amma ba zai albarka ba. Dan albarka abu shine lokacin da kake cikin shi ka ji daɗi, lokacin da in kake gida ne ka ji kwanciyar hankali, lokacin da yan aure kai matar ta yi maka da'a ka ji daɗin zama da ita, lokacin da in cin abin kai ka ji daɗi bai zama maka cuta ba. Amma idan Allah ya zare albarka sai ka ci abinci mai tsada sai ya zama sanadiyar kamuwarka da wata cuta, sai ka sha suwan wata ta tacce galariya garai sai ya zanto sanadiyar kamuwarka da wata cuta. Allah ya zare albarka da ke cikin. Sai ka zauna a gida an kashe kuɗi an gina, kafin shekara gida na kiraki yana tsatsagewa. Duk Allah ya cire albarka a cikin nan. Mutum ya sai mota mai tsada kafin ka ce kobo ta lalace, sannan ko da wani lokaci sai ya ji cikin ɓacin rai. Idan an tambaye shi me dalili shi ma bai sani ba. Dukiyarsa sai Allah ya cire albarka a ciki dan bai same ta ta hanyar da Allah ya ce ba. Ga wani can dukiyarsa yar kaɗan amma Allah ya sa albarka, yana zaune cikin walwala, cikin jin daɗi. Kai ka ce shine kwamishinan jin daɗi da walwalar jama'a. Bayan ko bai da komai, amma Ubangiji ta Allah ya kwantar da hankalinsa ya sa albarka a cikin rayuwarsa. To don haka ake kiran kuɗin wato cin hanci as-suhutu. Waɗansu suka ce as-suhutu daga alhalak ne, halaka kenan. Qala lahum Musa waylakum la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum bi'azabin Wa qad khaba man iftara, yani fayuhlikakum bi azab. Al halak shine as-suhutu, wato kaga dai halaka ne, wato ainihin cin hanci. Fa in ja'uka fahkum bainahum, idan su Yahudawa sun zo maka, fahkum bainahum, kai musu hukunci ba komai, aw a'rid anhum, in kaga dama kuma ka ce ba za ka yi ba. Ma'ana in kuka buɗe kotun musulunci, ba Yahude sai rigima da dan uwansa sai suka zo, kana da dama ka yanke musu hukunci, amma in zaka dokar Allah zaka yi. Kana da dama ka ce ba zan yi ba, ku je ku yi da abin da kuka ga dama, ba ka yi laifi ba tunda su ba musulmi ba ne ba, an ba annabi zabi ne. Fahkum bainahum aw a'rid anhum, wa in tu'rid anhum, in ka kawar da kai ka ƙyale su, falan yadurruka shay'a, ba za su cutar da kai komai ba. Wa in hakamta, in ko har za ka yi hukunci din tsakanin su, fahkum bainahum bil qist, to kai hukunci tsakanin su da adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin, lalle Ubangiji ta'ala yana son masu adalci. Wa kaifa yuhakkimunaka, ta yaya Yahudawa za su kawo hukunci wurinka su sa ka zame musu kai ne alkali, wa indahum tauratu, alhalin at-taura tana hannunsu, fiha hukmullahi, a cikin at-taura din akwai hukuncin Allah, dan me ba su buɗe sun yi aiki da shi ba inda gaske ne? Summa yatawallawna min ba'd zalik, kuma in sun zo wurinka ka faɗa musu sai kuma su juya baya su ki karɓa. Ga at-taura sun ajiye, so suke idan sun zo ka faɗa musu son zuciya. To in ka faɗi gaskiyar da ta dace da abin da ke wurin su kuma shikenan, yatawallawna min ba'd zalik, sai su juya baya su ƙyale ka. Wa ma ulaika bil mu'minin, waɗannan kam ko alama ba mummunai ba ne ba. Ba alama ce ta imani idan an faɗa mutum hukuncin Allah ya ce bai yadda ba. Alamar imani in an faɗa mutum hukuncin Allah, ko da a zuci ka ji an faɗa ma bakar magana, ba daidai aka faɗa ma ba, kila ma shaidan ya ce an maka habaici, an faɗa ma ba daidai ba, amma ka kalli dalilin da aka kafa hujja da shi sai ka yadda. Ko da wanda ya faɗa a wurinka abokin adawarka ne, amma ka kalli dalilin da ya kafa hujja da shi na Qur'ani da hadisi sai ka yadda. Za ka yadda ne ba dan wani ba sai dan zancen Allah, zancen manzon Allah. Inna ma kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Fadar mummunai lokacin da aka yi musu hukunci da dokar Allah da dokar manzon Allah, yayin da duk aka kira su zuwa Qur'ani da hadisi, abin da kawai suke cewa shine sami'na wa ata'na, mun ji ko mun yi biyayya. Allah ce ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu rabauta. Allah ka sa mu cikin su. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.